على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه, وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا, ويا مفهم سليمان فهمنا, ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل, والله المستعان على ما تصفون. ‘Yan uwa masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda muke tare da su a wannan masallaci, a wannan zawiya mai albarka, ina karanta mana sallaman musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna sake jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da tsantsan baiwarsa ya sake tara mu a wannan zawiya mai albarka domin nuna wa Allah mun gode amsa baiwa da ya mana ta samun Maulan Mushe Ibrahim radiyallahu anhu da sanya mu a cikin zirin wato mabiyansa, wanda hakan ba ƙaramin arziki ba ne. Muna gode wa Allah akan haka. To, kamar yadda sanarwa ta gabata cewar zaman namu na bana insha Allah za mu tattauna akan wato wani saɓani da ya shiga tsakanin muridan Shehu radiyallahu anhu guda biyu a zamaninsa, kowannensu muƙaddami ne, da Malik So da Ahmad Siyam. Wayannan guda biyun dukkaninsu muƙaddamai ne, almajiran Shehu radiyallahu anhu. Sai saɓani ya shiga tsakaninsu har labarin wannan saɓani ya zo wa Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu cewar da wane da wane akwai saɓani a tsakaninsu. Saɓanin ya tashi ne daga kan muridan wannan da muridan wannan, daga nan abin ya fara kuma har ya kai ga su muƙaddaman. Saboda haka sai Shehu ya ɗau alƙalami sai ya rubuta wannan risala da ka bugo mana Zakiru. Saboda haka Shehu ya bayani wanda wannan bayani nasa ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane bigire. Idan ka ɗauko kana karantawa sai ka ji kaman wato yanzu ne abin yake faruwa. Kuma ita risalar nan, kamar yadda gidan rediyon nan na Mauritania da suka hira suka yi tarihin Shehu Ibrahim a program ɗinsu Katibun wa Kitab ko da suka zo bayanin wannan risala, sai suka ce wannan risala ta talakhasu da'awatahu a ɗayiba. Wannan wasiƙa ta Shehu radiyallahu anhu ta yi talhisin da'awar Shehu radiyallahu anhu a ciki. In kana so ka san Shehu radiyallahu a cikin wannan risalar, shikenan ta ishe ka ka gane waye Shehu radiyallahu anhu, meye matafiyar Shehu, meye saƙon da ya zo da duk abin da Shehu ya zo da shi akwai a risalar nan. Da haka Shehu ya ce wanda duk ya same ta ma ya dinga buga ta ya rabawa ‘yan uwa, kamar yadda Zakir ya cika umarnin Shehu radiyallahu anhu. Ya ce wanda ya same ta ya fito kwafinta ya rarrabawa ‘yan uwa. Me manufa? Manufa shine dan saƙon Shehu radiyallahu anhu ya isa ga duk wanda bai isa ba, wanda yake kuma da awan intisabi ga Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ji shin a kyauta haka kawai zaka zo ka danganta kanka da Shehu ka ce kai na Shehu ne, kai al-Ibrahimi ne, kai al-Faidi ne, haka da baki? A'a, In ka ji wannan risalar zaka dinga taka tsantsan ɗin ma ka ce kai almajirin Shehu ne radiyallahu anhu, saboda ga wasu sharuɗa da ya saka wanda sai ka cika su sannan zaka danganta kanka ga Shehu radiyallahu anhu. A wannan batun saɓanin nan, Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah shi nake tambaya wata rana, nace ita wai risala muntaki waɗannan su suwaye ne Ahmad Tiyam nan da Malik su suwaye ne? Shi ne yake gaya mun a waya, yace ai kaji muƙaddamai ne na Shehu radiyallahu anhu, kaji sai saɓani. Ɗaya cikin su wato ya fi karkata ga tafiyar jazba ba suluki, shi kuma ɗaya ya fi karkata ga tafiyar suluki ba jazba. To kaga kan dole a sami saɓani. Shi wannan ga irin yadda yake kallon yadda tafiya take, shi kuma wannan ga irin yadda yake kallon yadda tafiya take. To dole kam tafiyar ba za ta yi ba. Da haka sai Shehu radiyallahu anhu ya ga to ai ina da buƙata in gwada wa kowa su waɗannan a keɓe, sannan da duniya gaba ɗaya yaya tafiya take, menene mutum zai yi ya zama almajiri na, menene abin da in mutum bai yi ba shi ba almajiri na ba ne. Da haka radiyallahu anhu wannan risala kamar yadda aka ganta ana ce mata wato risala muntaqimiya, sunanta kenan. Kai daga jin sunan, a cikin sunayen Allah aka ɗauko sunan muntaqim, ka san sunan jalala ne. Saboda haka ka san faɗa za a cikin wannan risala, tunda ka ji sunanta aka ce mata risala muntaqimiya. Yawwa, kaga kan muntaqimu yana daga cikin sunayen jalala. Da haka faɗa za a yi a ciki, wato za a yi bulala wa muridai su shiga taitayinsu, su san yaya tafiya take, me ma tafiya. Da yawa wayanda suke danganta kansu da Shehu radiyallahu anhu, amma kwata-kwata Shehu bai da alaka da su, ba su kama hanyar zama mutanen Shehu kwata-kwata, ko hanya ba su kama ba. Saboda haka kaga karanta irin wannan risala a irin wannan zamani yana da matuƙar muhimmanci, domin ko ba komai ma ji inda muka yi rauni mu tsaya mu ƙara ƙarfafa gurin da ya yi rauni, inda kuma muke ganin yana miƙe mu ƙara zage dantse kan ya ci gaba da tafiya a miƙe. Dan kada a yi wannan tafiyar mutum yana tsammanin da shi ake yi, sai ya je kuma ya gaba shi ake. Allah kiyaye. So da aka Shehu radiyallahu anhu ya ce Bismillahir rahmanir rahim al muntaqimil azizil jabbaril mutakabbir. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, sai aka ce mai ukuba kuma mabuwayi, kuma wanda ke mai tsara al'amuran bayi, kuma wanda yake mai girma, tabaraka wa ta'ala. Wassalamani ala rasul sayyidil Abdul qa'il. Salati da gaisuwa su tabbata, da salati da sallama su tabbata absa manzo as-sayyidi shugaba kuma al-abdi bawa. Wannan sai annabi. Eh, sallallahu sai annabi. Shugaba kuma bawa, a wannan sai annabi. Wato shi shine Abdullahi, amma kuma sayyidu khalqillahi ne, bawan Allah ne, shugaban halitta Allah ne. To shine as-sayyid al-abd kuma shugaban da halitta Allah, kuma shi bawan Allah ne. Huwal abdu haqqan ma wal anamu abidu. Kaji zancen gaskiya. Shi shine bawa original. Su shauran halitta photocopy ne, ko ka ce shauran halitta bayinsa ne, sallallahu alaihi wasallam. Eh, duk halitta bayin annabi ne, shi kuma bawan Allah ne. Ka san shi bawa Mulkinsa muzalzali ne, wali sayyidihi intiza'u. Yanzu idan kana da bawa sai aure, to kana da dama ka raba shi da matan nan, ba yadda zai, kuma daidai ne. Ya sai gida, kana da dama ka karɓe. Ya ce zan je Kaduna, ka ce a ba Kaduna za ka ba, Jigawa za ka, dolansa. Duk abin da ke nasa ne, a san da ka ga dama za ka karɓe shi. Shi ne bauta. To haka muke da annabi. An lura? Kaga mu bayinsa ne, haka muke da annabi. Komai namu nasa ne. Allah ya mallaka mai, in ya ga dama kawai shikenan. Yo matakka a kaddara alayhi salatu wassalam, in yana son ta kawai shikenan, kai ta zama babarka kawai, ka san ko ta zama babarka, shi kuma ta zama matarsa. Wallan ma qada zaidun min hawa daran zawwajnaka, shikenan. Tunda annabi yana so alayhi salatu, shikenan, kai zaidu ta zama babarka, annabi kuma ta zama matarsa. An gama, magana ta kare. Ba dukiyarka ba, duk abin da kake da shi in annabi ya buƙata ya zama nasa kawai. To ba dukiyarka ba, daidai da ranka, in annabi ya buƙaci ranka ya ce yana so, kawai shikenan. Eh, da za a kaddara a taru a ce kawo duk duniya halitta Allah ga su, a taru sai zama ga wani yana kawo hari wa janabin shugaba sallallahu alaihi wasallam, yana harbo kibiya, sai shugaba ya dinga ɗaukan halitta Allah ɗaiɗai yana garkuwa da su, in an harbo ya tare, ya aje, kuma tarewa, duk a ƙare a kansa, to daidai kenan gun Allah. In aka saba haka to an wa Allah ba daidai ba. Ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi wa la yargabu bi anfusihim an nafsi. Aka fita yaƙin Tabuka, da aka fita yaƙin Tabuka sai aka samu wasu ba su je ba, da suka ki zuwa, da aka dawo Allah sai ya ta faɗa, yayi ta faɗa, ce bai kamata wa mutanen Madina ba su yi jinkiri ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita su su zauna ba, kenan ransu a gunsu yafi na annabi kenan, bai kamata su ji ran su yafi na annabi ba. Kai sai Allah ya fito ƙarar ya ce kai jama'a, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi Muhammad sa shine fi cancanta, ya fi ka haƙƙi akan kanka, kai kanka da kanka ya fi ka haƙƙi da kanka a kanka. Saboda haka komai namu nasa ne, yana da dama ya yi abin da ya ga dama cikin abin da muka mallaka. Da Allah Shehu ba shi ne, to ya za ka yi da zancen Shehu a nan? Huwal abdu haqqan wal anamu abidu, mu duk bayan annabi ne, shi kuma shine bawan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka shine shugaban duk bawa. Alqa'il sai Shehu ya ce wanda ya ce ya Fadimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Fadima yar annabi Muhammadu, la uguni anki min Allah shay'a, bazan tsare miki wani abu, bazan tsare miki wani abu daga Allah ba, bazan tsare miki wani abu daga Allah ba. Kaga Shehu radiyallahu anhu da zai fara wannan sai ya buɗe da wannan hadisi. Ki bi mijinki, idan baki bi mijinki ba abin da zan tsare miki. A wani hadisin ya faɗa sallallahu alaihi wasallam ce man badda bihi amaluhu lam yusri bihi nasabu. Wanda da aikin sa ya jinkiri da shi a kiyama to danganansa ba zai yi gaggawa da shi ba. Ita sai da Fadima alaihi salam sai shugaba ya ba da misali da ita domin ita ce shugaban duka mata. To saboda tsabar isa mutuƙa cikin gargaɗi, to kaji irin gargaɗin da annabi Muhammad yake wa na Fadima alaihi salam, domin shi dama Bashiru ne kuma Naziru ne. To gargaɗinsa kan kowa da kowa ne, har wacce take shugabar mata gaba ɗaya da mazan ma. Eh alaihi salam, in dai ba a da'ira annabta kake ba to sai da Fadima sai haƙuri. Eh, in dai ba a da'ira annabta kake ba to sai haƙuri. Alaihi salam.
Ita tsokar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai Shehu ya ce amma ba'adu, bayan basmala da salati da salami ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahmaduhu bima yaliqu, ina gode wa Allah, ina yaban Allah da abin da Allah ya cancanci a yabe shi da shi. Fa yasilu salami, gaisuwa ta tasadu ila waladina, zuwa ɗanmu na ruhi kenan, Ahmad Tiyam wa Malik So, da Ahmad Tiyam da kuma Malik So, gaisuwan mu ta sadu zuwa gare su. Wa ila kulli man yaqifu alaihi, gaisuwa ta takje zuwa duk wanda ya ɗau takaddan nan ya tsaya zai karanta. To alhamdulillah, har mu kenan. Mimman yadda il intisaba ilaina, Shehu ya ce daga wanda yake da'awar cewa shi namu ne, to muna gaishe shi. Wanda duk ya ɗau takardar nan ya tsaya zai karanta ta, ya kama kuma yana cewa shi mutumin mu ne, to gaisuwa ta taje gare shi. Alhamdulillah. Mujibuhul i'lam, wajibinsa ne ya san bi anna ithnaini laysa minni wala min at-tariqi fi shay'in. Mutum biyu ba sa tare da ni, ba sa tare da hanya ta cikin wani abu. Su waye mutum biyun nan? Sai shi ya ce majzubun lam yasluk wa salikum lam yajzub, in baqiya ala halihima wa waqafa ala sayrihima. Wato majzubin da bai suluki ba da salikin da bai jazaba ba, wayannan biyun in sun wanzu a halin su suka tsaya a tafiyar su haka, wayannan ba mutane na ba ne, inji shi. Waye majzubi, waye kuma saliki? Kaga sai ka san majzubi, sai ka san saliki, sannan sai ka gane cewa ya za a yi ka haɗa jazaba da suluki dan ka zama almajirin Shehu radiyallahu anhu. Jazaba shine a buɗewa mutum ƙofar wusuli, ka yi tarbiyya, a buɗe maka ƙofar wusuli, ka sadu da hadaratul qudsi. Wannan shine ake ce ma majzubi. Shi kam saliki, wato zahirin shari'a, wanda ya tsaya kan ilimai na shari'a, to shine mai suluki. Fiqihu ya za ibadu na zahiri na gaba, su kuma jazba ibadu na baɗini, su ne su kuma jazba. To shi ya ce wanda yake ɓangare ɗaya bai haɗa biyun nan ba, to duka ba sa tare da ni. Wanda ya tsaya iya waɗannan iliman na zahiri ba na baɗini, ba tare da ni. Wanda ya ɗau iya ilimin baɗini ba na zahiri, ba tare da ni. Dole ka haɗa biyun. Maganar da ake jingina Imam Malik, ina ga Imam Zaruk kenan, cewa man tafaqqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa, wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa, wa man jama'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Shine wanda yayi ilimin fiqhu babu ilimin sufanci, to fasiki zai zama. Iyakarsa qawaidi, alari, ashmawi, Izziya, risala, askari, har a tafi muktasar. Iyakar abin da yake nan, to wallahi da wuya ya tsallake fasikanci. Ta inda zai samu fasikanci shine ta hanyar aibata mutane. Kowa bai iya ba sai shi. Ka'idar faqihi kenan, wanda ya tsaya iya ilimin fiqihu, zuciya ba a shagaltu da gyaranta ba. To abinda za a ce kenan, duk sallar wanda zai sallah zai kafa mata ido. Eh, ruku'un nasa ma bai iya ba, Waye wane ne ko ruku'u bai iya ba, shine yake limanci a guri kaza, wane ba kaza kaza, wane ba kaza kaza, wane ba, kuma shi ba za ka same shi yana aikata abun ba, amma kuma sarkin kushe ne, kushewa mutane. Sannan zuciya za ta zama zuciyarsa tana son shugabanci. Ya za a ce an yi mutuwar gawa shine zai yi sallah? In aka sa wani ba shi ba, ya dinga kufular wancan kenan. Mu yara ne wanda duk suka rayu wato kafin zuwan faida, duk rigingimin da ake kenan a ƙasar Hausa akan sallar gawa, sai mutum ya je ya zauna ya jefi saboda shi ba a sa an je shi ya kamata a sa. Har da da sai a rigima, gawa ta ce, gawa ta ce, ba ka shiga ba, kakka shiga, wai gawarsa ce. Saboda haka shi abin alfahari ne a gunsa a ce shi ne ya yi sallah. Duk wani al'amari suna in za a yi, saboda haka shi ne zai zo kaka gida a yi suna, a yi huɗubar suna, yanka ma in za a yi yanka na sallah da waye, saboda haka shi ne wannan yankan kewayen ya za a je a yanka a yi waye. Kai ɗalibin ba za a taɓa koya maka ka koyi yankan ka dinga yi da kanka ba, yankan nan in ka yi shi da kanka ya bulada. Amma a'a, ina ai yankan nan ni zan je in yi, a naɗa rawani a tafi da wuƙa, a yanko na nan, a yanko na can, a yanko na nan. Saboda haka gaba ɗaya hidimar sai ta zama a nan za ta tafi mala. Harkar sanin Allah da waye da waye da bauta, wannan kwata-kwata ba a shiga wannan layin ba. Shi kuma man tasawwafa walam yatafaqa faqad tazandaka. Shi kuma wanda ya je sufanci kawai ya sa a gaba babu fiqh, shi kuma zindiki zai zama. Saboda zai dawo yana halatta haram, ya ce komai ɗaya ne, da halal da haram duka ɗaya ne, ya halatta wannan ta'asar, ya wannan ta'asar, ya wannan abin da ya sa, saboda babu suluki, ba ilimin shari'a. Shi kam ilimin shari'a shi yake ɗaure ilimin sufanci, yake ɗaure ilimin haƙiƙa. Sai kana kallon waridi da gilas guda biyu, gilashin shari'a da gilashin haƙiƙa, gilashin fiqhu da gilashin sufanci, gilashin zahiri da gilashin baɗi. To sai ka zauna, sai kamala ta samu. To sai Shehu radiyallahu anhu ya ce wanda duk ya ɗau side a cikin iliman nan guda biyu, ya bar side ɗaya, ya ɗau side ɗaya, to su sani in dai sun wanzu akan wannan tsarin, to ba sa tare da shi. Musulunci yana da makami guda uku: Islam, iman, ihsan. Islam ayyuka ne na zahiri, na gaba wanda ake gani: tauhidi, sallah, zakka, azumi, hajji, ba wani koyayyen abu a ciki. Kalmar shahada ka furta ta a zahiri, in ka faɗe ta baɗini a bawa Allah. Shin iya harshe ka faɗa bata je zuciya ba, ba ruwanmu. Al-islamu huwa taslimu zahir, ka sallama a fili. Saboda haka kana cewa la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka zama musulmi. In ka faɗa zuciyarka ba ce kai ai wannan ya faɗa don tsoro ko don kaza, annabi ya toshe wannan ƙofa sallallahu alaihi wasallam. Hadisin sayyidina Usama bin Zaid ko sun je yaƙi, ga wani kafiri ya zubar da sahabbai da yawa, ya kashe sahabi wani, ya kashe sahabi wani, ya kashe sahabi wani. Sai da suka tarba shi a lungu su biyu, da sayyidina Usama da wani mutumin Madina, suka tarba shi, suka buge takobinsa ta faɗi ƙasa. Saura kawai su kaddaman mai, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Shi wancan ansari sai ya kame. Shi kuma Usama sai ya ga fa ya kashe wani, ya kashe wani, ya kashe wani. Kuma bayan ya kashe sun fa ba musulunta ya ba, tasa shi muka yi a gaba. Sai da ya ga mun buge takobinsa za mu kashe shi sannan ya ce la ilaha illallah, wannan ƙarya ne, kawai ya kashe shi.
Da ya kashe shi aka dawo ana faɗan nasara da aka samu a yaƙi, kawai sai aka faɗa annabi, ai ya Rasulullah, kaji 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 kuma ga abu ne, amma fa Usama ya kashe shi. Nan da nan aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canja. Ya kalli Usama ya ce, Usama, a qataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. A qataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah, a qataltahu. Yace ya Rasulullah alaihi salam, ya faɗa ne dan tsoron mutuwa. Manzo ce me ya hana ka fasa zuciyarsa kaga dan tsoron mutuwa ya faɗa? Usama ya ce wallahi sai da na yi burin ina ma ban shiga musulunci ba sai a ranar. Ya zama ma ba a je ma yaƙin da ni ba balle wannan matsalar ta faru. Saboda tashin hankali da hankalinsa ya tashi sai ya ce ya Rasulullah, to nema mun gafara Allah. Sai ya ce ya zan yi da la ilaha illallah, in na nema maka gafara yanzu ya zan da la ilaha illallah ran kiyama in ta zo tana masa lauya in ce da ita me? Da Allah wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya toshe ƙofar duk wani wanda zai zo ya kafirta mai la ilaha illallah. Ka fasa in da ya faɗe ta to baka da yadda. Yace ya zan da la ilaha illallah ta zo tana masa lauya ranar alkiyama. Hankalinsa ya tashi. Sai fa daga baya Allah ya saukar da aya. Yace ya allazina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaguna ardal hayati dunya inda Allahi maganimu kathira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu. Allah ya ce kai mu'mine daga yau in kuka tafiya cikin yaƙi ɗaukaka addinin Allah to fa fatabayyanu, ku dinga tsaya kuna tantance wanda ke musulmi da wanda ba musulmi ba. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta, daga yau ko sallama aka muku irin ta musulunci ba ma la ilaha illallah ba, sallama aka yi muku assalamu alaikum warahmatullahi, to daga yau wanda ya muku wannan kar ku ƙara ce mai ba mumini ba ne, balle ma wanda ya la ilaha illallah. Kaga wannan ai da Usama ake ko? Sai dai ka ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sababi, ai izina da gamewar lafazin ba keɓantaccen sababin da aka saukar da ayar ba. Da Usama ake da kuma dukkan mumine gaba ɗaya su ma su shiga. Aka ce kazalika kuntum min qabl famanna Allah, da haka kuke amma Allah ya muku baiwa. To wannan shine tuban, famanna Allahu alaikum shine karɓar tuban Usama bin Zaid akan wannan abin ne. To musulunci ayyuka ne na zahiri, shi kuma imani i'tiqadi ne. Duk aikin imani a zuciya ne, i'tiqadi ne. Saboda haka sai dai akwai alamomin da suke bayyana shi. Saboda haka shi musulunci wayannan ayyukan guda biyar su ne Islam. Wanda ya tsaya a kansu sunansa musulmi. In kana so ka zama mumini to sai ka ƙara da nafila. Ita kuma nafilan nan akwai mai iyaka, akwai wanda ba iyaka. Saboda haka in kana so ka zama mumini to sai ka samu ɗariƙa. Ɗariƙan nan sahabbai Allah ya ƙara musu yadda, kowa da irin ɗariƙarsa. Duk sahabbai sun tsaya akan ayyukan farilla cike, amma kuma kowanne ya zo ya karɓi wani wuridi. Mafi yawansu kowanne ya karɓi wani wuridi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi bayan ayyukan farilla. Dan me? Dan imani ya tabbata kuma ya ƙaru, domin al'imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyadati al'amali wa yanqusu bi naqsiha. Imani yana da duwa yana raguwa, yana da duwa da duwa aiki, yana raguwa da raguwa aiki. In aikinka na nafila ya ƙaru sai malejin imaninka ya ƙaru, in ya ƙasa sai malejin imani ya ƙasa. Da sahabbai suka gane haka Allah ƙara musu yadda, kowanne sai ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nemi wani abu da zai kama bayan ayyukan farilla, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bashi. Qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayraka, ya ce qul amantu billahi thumma istaqim. A gaya mun wani abu a musulunci wanda bayan kai ba zan ƙara, ya ce ka ce ka ba da gaskiya da Allah ka daidaita kan haka. Wannan ya zo ya Rasul ausini imin wasiya, sai ya ce la tagadab. Ya koma masa a maimaice ce la tagadab, kakkai fushi. Wani ya zo ya ce ya Rasulullah alayka salam, inna shara'i al-islam qad kafurat alayya fa babun natamassaku bihi jami'un. Ya Rasulullah, ayyukan musulunci sun yi yawa, A faɗi wannan, a faɗi wannan, a faɗi wannan falala, sai ka rasa ma wannan aiki zaka kama. Kowanne in ka ji wannan ya ka ji wannan ba wannan ba, in ka ji falala azumi, in ka ji falala sadaka, in ka ji sai ka ji kana so ka yi kowanne. To ni ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba zan iya yin kowanne ba, ni kuma ina so in samu ladan kowanne. Shin akwai wani aiki da za a bani wanda in na yi shi zai haɗe kowanne da kowanne? Ba ni shi. Manzo Allah ya ce akwai, la yazalu lisanuka ratban min zikrillah. Kada harshen ka ya gushi yana danye daga ambatan Allah. Dariƙa kenan. Kowanne sahabi sai ya zo bayan wannan wato ayyukan farilla na musulunci, sai ya samu kuma wani aiki da yake yi wanda ya riƙa ɗariƙarsa zuwa wato samun yarda Allah. Dama shi imani gayar abin da ake nema a imani samun yarda Allah. To bayan wannan aiki na samun aljanna, shi musulunci gayar abin da zaka samu aljanna. Shi ko imani abin da zaka samu yardar Allah daɗi akan aljanna. Ita ko yardar Allah tafi aljanna. Wa ridwanun minallahi akbaru. Yardar Allah gaba take da aljanna. Shi ko ayyukan musulunci in ka tsaya so abin da za a baka aljanna. Ya Rasulullah alayka salam ya ce ara'aita idza sallaitu almaktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu alhalala wa haramtu alharama wa lam azid ala zalika shay'an adkhulul janna. Ya rasul ka bani labari alayka salam, in na yi sallah abin wajabtawa, na yi azumi na Ramadan, na halatta halal, na haramta haram, ban dada komai kan haka ba zan shiga aljanna? Yace eh. Yace wallahi ba zan dada ba zan rage ba. Yace aflaha in sadaqa, in yayi gaskiya ya samu aljanna. Iyakar kuɗin aljanna ayyukan musulunci. Ita ko yarda Allah to sai an ƙara da nafila, sai an samu makamin imani, to sai Allah ya ma alƙawari na samun yaddarsa. An fahimta? Bayan aljanna sai a ƙara maka da yadda, ita kuma yaddan nan ita ce gaba. To ayyukan imani abin da suke bayarwa samun yardar Allah. Da haka su kuma shine ɗariƙa, hanyar da zaka samu yardar Allah ita ake cewa ɗariƙa. To sahabbai a gunsu aka ga haka, Allah ya ƙara musu yadda. Bayan aikin musulunci sai su zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowanne yanzu misali Abdullahi bin Amr bin al-As yana da ɗariƙarsa. Eh mana, ɗariƙarsa shine siyamu Dawud, azumin Annabi Dawud yake, yau yayi gobe ya huta, yau yayi gobe ya huta. Akwai tsarin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa na khatimin Qur'ani a kwana 7. Ɗariƙarsa kenan, subu'i yake, kwana 7 ya sauke, sannan kuma azumi yau yayi gobe ya huta. Haka ya karɓa. Saboda haka da ya karɓa, inda aka san an karɓa a wajen ba a denawa, da girma ya kama shi tsufa, sai da ya kasance yana ɗan shan azumin kwanaki don ya ɗan samu fawa, sai kuma ya dawo ya rama wannan kwanakin wanda ya sha. Ya ce saboda ban so a ce abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati ya bar ni ina yi, a ce bayan wafatinsa kuma na daina yi. Haka Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yadda. Su Sayyidina Uthman, Allah ya kara musu yadda. Akwai irin tsarin da suke a shafa'i da wutiri wanda yake ya fusso ya keɓance su duk dan me? Dan neman yadda Allah. Nafila kamar yadda na faɗa, akwai nafilar da take da iyaka ba a so ka ƙetare, akwai wadda kuma aka baka dama ka yi yadda zaka iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bima tudiquna, na hore ku da abin da za ku iya. Alaikum bima tudiquna, na hore ku da abin da za ku iya. Da haka nafila ɗakar kowa ce a wannan. Saboda haka kana da dama, amma abin da ake so ka yi yadda zaka dawwama kana yi ba fashi. Wa kana ahabba ad-dini ilayhi ma dawama alaihi sahibu. Abin addinin da Allah ya fi so wanda me shi ya dawwama akai yana yi ba fashi. Ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki gurin Allah wanda bawa ya dawwama yana yi kullum ba fashi komai ƙarancin sa. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake umartar mu da mu ɗau aiki wanda za mu iya. Kaji imani, kaji inda ɗariƙa ta fito a shari'a. Ba wani abu ne sabon tun lokacin manzo Allah sallallahu kowanne sahabi da irin ɗariƙarsa da irin aikin da yake. Yanzu ɗariƙar mai Ubayy dan Ka'ab ya kama Ɗariƙarsa salati ne. Bayan ayyuka da yake yi, to ya ɗau salati shine hanyar da zai sami abin da yake so gurin Allah. Me ɗariƙar Bilalu? Ɗariƙar Bilalu shine duk alwala in yayi ba zai bari ta kare ba sai mata nafila. Sai na Bilalu shi ɗariƙarsa kenan. Yau in mutum zai kama wannan ɗariƙar, to ɗariƙar Bilalu kenan. Eh, Bilaliya ce wannan ɗariƙar, shine ya fara ta. Duk alwala in yayi ba zai bari ta kare ba sai ya mata nafilarta. Manzala zai ce, Bilalu, da me ka riga ni shiga aljanna ne? Na shiga aljanna na ji sawun takalminka, ka ban labari. In aka ce a ayyukan da kai a musulunci wanne ne kake ganin zaka samu wannan matsayin da shi, wanne zaka gaya mu? Sai ce, to ni dai wanda nake gani shine ina ganin bai wuce in ne alwala ba za ta kare ba ne mata nafila. Manzo Allah kuma ya tabbatar da shi akan haka. Kuma bai taba ji annabi ya faɗa cewa mutum in yi alwala zai shiga aljanna za a ji tawon, bai taba faɗa ba. A'a, sun san cewar akwai wani aiki da aka ba su dama na nafila wanda ke mai kyau ne, akwai dama wato su aikata abinda suke da iko a kai, babu matsala. Ina fata an fahimta. Da yawa wanda suka zo suke ta faman yaya ai ɗariƙa ba kaza ba kaza, a'a, baka san me ake cewa ɗariƙar ba, balle ka yi magana a kanta har ka gano cewa ko akwai daidai ne ko ba daidai ba ne, shi ne matsala. To shin tafiya ta ƙare kenan? A'a, tafiya ba ta ƙare ba. Akwai makamin ihsani bayan makamin imani, shi kuma gaba yake da imani. Shi kuma makamin ihsani shine an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To ƙofar da zaka sadu da maqamul ihsan ita ake cewa wusuli. La mushahata fil istilah, ba wani aibu a cikin istilahi dan terminologies, dan an ambatawa abu suna, me abun suna ba matsala ba ne, in dai abun mai kyau ne suna ba matsala ba ne. So da haka wannan saduwa da ƙofar isani din shi ake cewa wusuli. Da wanda suke yaki da abun, yanzu malamanmu sun mai da su littattafan Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn Taymiyyah yayi tarbiyya, wannan tarbiyya ta bayan Allah da ake faɗa, yayi usulin nan, wannan makaman ya keta su, ya kai su, ya kai makamin da in ka zo gabansa duk abin da kake zance a ranka ya sani, in ji almajirinsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cikin Madarijus Salikina yana faɗa cewar wa akhbarani bi umurin batinatin takhussu bi mimma azamtu alaihi wa lam yantiq bihi lisani. Yace da yawa Ibn Taymiyyah ba so ɗaya ba so biyu ba, na ƙulla abu a raina ko a harshe, ko harshe na ma ban motsa, mana iya zuciya abin ya zo, bai ma zo kan harshe na ɗan yi motsi da shi a harshe na ba, amma kuma in na je gunsa sai ya bani labari, ai ka ce za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, ai kaza za ka yi kaza kaza. To kaga da an ana cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu kaza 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 kaza, to yanzu malaman mu sun bankaɗo, wato Ibn Taymiyyah shi ma yayi wannan su tarbiyyar da su usulin da waye, har ɗariƙarsa shi ma yana da ita, yana da ita. Shi lazuminta ya hayyu ya qayyumu ne la ilaha illa anta. Kuma lokacin yin shine lokacin da aka yi raka'atan al-fajr, kafin a tada asuba, kai maza ka yi shi kafa 40 ko kafa 41, na manta wanne ne a ciki, 40 ko 41 in between. Kai maza ka yi shi kafin a tada asuba. Kullun shi baya fashi. Yace wanda duk ya riki wannan yana yi, ga falala nan kuma, wanda duk ya riki wannan yana yi, zuciyarsa ba za ta mutu ba, Allah zai raya zuciyarsa. Kaji dariƙa Ibnu Taymiya kenan. Ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta, baya wasa da ita, inji almajirinsa Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya. An fahimta? Dama duk shakiyanci ne na wayancan, shakiyanci ne duka ake da rashin karatu, ake abu. Yawwa, yana da ɗariƙarsa, yana da irin tarbiyyarsa da yake.
To wannan tarbiyyar da ake yi, manufarta shine a sanar da kai zuciyarka da aibobinta, wanda a duk duniya kan ka samu abu mai wuyan magani irin nafsu da aibobinta, to za ka sha wahala kan ka samo abu irinta wanda yake da wuyan magani. Duk matsala ita ce, don shedan ma yaranta ne, shedan ma yaran nafsu ne, ta kadara ce mutuƙa da gaske. To duk abin da ake zuwa gaban shehunai a zauna a gabansu, to ka sani abin da ake so wannan aibobin naka na zuciyar su fito maka da su, su gaya maka su, kuma su gaya maka hanyar da za ka bi ka kuɓuta daga su. Hasada, ƙeta, ganin kafi wani, girman kai, jiji da kai, son shugabanci, hubbun riyasa kenan, da shauran makirce-makircen zuciya wanda kowane ƙwaya ɗaya bam ne wanda zai kai mutum wuta ya zauna ba fita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuciyar da take da ƙwayar gadagi na girman kai ba za ta shiga aljanna ba. Ƙwayar zarra. Me girman kai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce girman kai shine badarul haqqi wa gamdun nasi. Ture gaskiya, ga gaskiya ka ganta kiri-kiri ka ƙi karɓa. Ta yi wanda ya gaya ma kana ganin bai isa kamar shi ne zai ce ma kaza, kuma ka san abin da ya faɗa gaskiya ne, kai mai girman kai. Ko kuma gamdun nasi, ganin kowa bai isa ba, yi wa mutane kallon banza, kai kai ne mutum su ba mutane ba. Wannan abu biyu su ne girman kai. Wanda yake da ɗaya ciki ko biyun ko da ƙwayar zarra, manzo Allah sai ce ba zai shiga aljanna ba. Allah ya kiyaye. Kaga wannan babban bom ne a cikin zuciya da ake buƙatan kan ka fita daga wannan sararin, ku yi hannun riga da wannan baƙar ɗabi'a. To in an zauna gaban shehi, abin da kake so ya taimaka maka ka rabu da su kenan. Ta yaya? Shi bai isa ya ɗauke maka abin daga katarnin kansa ba. A'a, iyaka yana da tajriba, likita ne ƙwararre, shi ma an ja shi ya zauna da likitoci wanda suka gabace shi, sun gwada mai hanyoyin da ya ga ya bi kuma Allah ya raba shi da wannan cutar. To shine kai ma zaka zo sai ya gaya maka hanyoyin da ya jarraba ya rabu da wannan cutar ta girman kai, sai ya baka wasu magunguna da zaka dinga sha. Ya ce wannan ka ɗibi 4 ka sha da safe, wannan ka ɗibi 5 ka sha da yamma, wannan ka yi kaza, wannan ka yi kaza. Idan ka zo masa da wani zance, a zancen ka zai gano wannan akwai sharri da kitsawa ta zuciya, zai kaɗe kai ce a ka ai kaza. In ya so ya gaya maka dalili, in ya so ba zai gaya ma ba, da kanka a gaba za ka bi. Saboda dama su hanyar su, fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay'in, ita ce hanyar su. In za ka bi ni to ka tambaya, kawai ka bi abinda nace ayi ayi, kaka tambaya. Yadda in ka tafi zaka ga, in ka bi din zaka ga dalilin da yasa muka ce yi, ko kuma dalilin da yasa muka ce ka bari, a fili zaka gani ƙarara. Saboda haka zai dinga gaya maka bar kaza, yi kaza, a tashi da daddare ka dinga samu kana nafila, zai koya maka. Da farko ba zai ce maka tunda an ce ai shugaba sai yana yi raka'a 13, to ba zai ce ka yi ringa raka'a 13 ba. A zai koya maka ne, ƙarshe ya baka ma uku, ya ce dinga yin uku, kai ta yi raka'a 3 da daddare, duk rigima ka tashi ya ce kakka sake dare ba kai raka'a 3 ba, raka'a 2 ɗaya wuturi ɗaya. Ana nan ana nan ta makana sai ce ma ƙara 2 ta zama 5, ta makana sai ce ƙara 2 ta zama 7. Ana nan har aje gaya.
Lokacin da in ka je wannan gayar, kai ma ba za ka iya barin wannan, saboda ka samu lazzata da jin daɗinta, kuma gaɓoɓinka sun riga sun saba. To ya makkana ka a wannan gurin, to ya sallame ka. Can kana da matsala kaza, nan kana da matsala kaza, yana lure zancenka da kake yi ya taɓa mu'ayasha, ma'ana shi ma ya taɓa shiga irin wannan yanayin naka. Ya sani kana zancen, shi ma ya san ya taɓa zuwa mai, kuma ya san wannan abun shi da ya zo mai ya san abun ba daidai ba ne. Ƙarshe da ya bi ya ga ta bata ɓulle mai ba, to kai yanzu ba zai baka ka ba. Da ka zo da irin abun, shi ya san da ya a baya bata ɓulle ba, ya san me ya faru. Kana zuwan mai zai hana kai, ce aka ai, sai ai wannan an yi kaza kaza kaza, ai gashi gashi gashi, in an yi ga abin da zai faru, ga abin da zai faru. Ina fata an fahimta. Sai ya hana kai, ya ce kakkai. A haka a haka sai kaga ana nan ana nan, kana muridi, kai ma ka zama muradi. Da ya tabbatar kai ma ka samu tamkini a tafiya, to abun ba wai mulkin mallaka ba ne, ba kuma wai so ake kullun ka zama a ƙarƙa, kai ma so ake ka ƙyanƙyashe wasu. Kana kaiwa, ko kana so ko baka so, zai sallame ka. Ba zai yi ku zauna guri guda ba, saboda to ai ba kai ma ana da buƙatar ka a wani guri, tafi ka je, kai ma ka je ka yi. Wannan shine tsarin tafiya zuwa ga Allah, yanda ake yi kenan. Amma in ka tsaya baka san daga ina ka taho ba, baka san ina kake ba, ko baka san ina ka nufa ba, to Shehu ya ce wani kai wa almajirinsa, dole a same ka da abu biyu, jazba da suluki. Dole ne ya zama ka makkana hannunka hannun ɗaya daga cikin jagorori masu izini, ka samu wannan ilimin na ma'arifa. Sannan kuma lalle lalle ne ka san ilimin shari'a. Ka haɗa biyu, in ka haɗa biyu, Shehu ya ce kai ne nawa. In ka saba haka, kai ba na ba ne. Shehu ya ce wa inni sha'ani kama alimtu, ni lamari na kamar yadda kuka sani. Man arada an yakuna ma'i fi hali, wanda duk yake so ya zama tare da ni a irin halin da nake, falyasluk dariqi fil aqwali wal af'ali, to ya haɗe wa tafarki na cikin faɗi, faɗinsa ya dinga koyi da faɗi na, ayyukansa su dinga kwaikwayon ayyukana. Ta yaya faɗinka zai dace da faɗin Shehu da radiyallahu anhu, aikinka zai dace da aikinsa? Sai ya ce bimtisalil awamir, ka dinga bin umarnin Allah, wajtinabin nawahi, ka nisanci abubuwan da Allah ya hana. Bimtisalil awamiri wajtinabin nawahi, ka bi umarnin Allah, ka nisanci abin da Allah ya hana. Fi zahiri wal batin, a fili da ɓoye. Wa ta'dush, ka kishirwantu, wa tashawuqi, ka begantu, ila wusuli, zuwa saduwa, ila mardatillahi wa rasuli, zuwa samun yadda Allah da manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Sai shi ya ce amma manyan tasibu ilaina, amma wanda da yake danganta kansa da mu, aini dan faira ne, aini almajirin Shehu ne, wa yartakibu shay'an min mukhalafati shari'ati al-mudahharati sharifa, amma kuma da aka duba sai aka same shi yana haikewa, wato saba wa shari'a tsarkakakkiya madaukakiya, biqtihamil muharramati, yana kutsawa abin da Allah ya hana ai yana yi, wa tarkil ma'murati, abin da Allah ya ce a bari kuma yana kin yi. To fa ushhidullah, shi radiyallahu anhu ya ce Allah ka zama shaida, wa ushidukum, kuma mu ma yanzu da muke karantawa mu zama shaida. Shehu ya ce anni bari'un minhu, wannan ba ni ba shi. Allah ka zama shaida, ba ni ba shi. Kuma ku zama shaida, wannan ba ni ba shi. Mutumin da zai zo ya danganta kansa da ni kuma ya je yana aikata masha'ansa, abin da Allah ya ce a yi ya ƙi, abin da Allah ya hana kuma ya yi. To Shehu ya ce Allah ka zama shaida, kuma jama'a ku zama shaida, an je kiyama wannan kai ya ganni ya ce ya san ni, ba ni ba shi. Wane mutum?
Allah ya kiyaye. Kaji tafiyar Shehu. Ka bi umarnin Allah, ka nisanci hannun Allah, kuma a zahiri da baɗi, a fili da ɓoye. Ba wani ɓoye da za ka saba Allah da hankalinka, sai dai in ka haukace. Wannan ka haukace kuma kai ma'azuri ne. Haukan nan na jinnu ne ko na jazubu ne da ana yi. Ibn Taymiyyah ya tabbatar a cikin Majmu'ul Fatawa. Yawwa, alfana wa an shuhudi siwa. Yayi magana akan fana'i mataki uku. To mataki na biyun ya ce akwai wani mataki da mutum zai kai zikiri ne. Zikiri zai yi, zikirin nan ya fusge shi, in ya fusge shi sai jazaba ta kama shi. In jazaba ta kama shi to ƙarshe sai a yana cewa la ilaha illa ana subhani subhani, inji Ibnu Taymiyya. Yace to wannan ma'azuri ne, ba a hayyacin sa yake ba. To jazaba kenan. Akwai kuma majnuni wanda aljan ya taba shi, shi wannan ma'azuri ne. Rufi alqalamu an thalathatin ko an ɗauke wa mutum uku alƙalami. Anin asabi hatta ya buluga, ƙaramin yaro sai ya balaga ko, wa anil majnuni hatta yufiqa, mahaukaci sai ya warke ko, wa anin na'imi hatta yastaqiza, da mai bacci har sai ya farka. Da haka kaga shari'a ta ɗauke wa majnuni, to kaga majzubi ma an ɗauke mishi. Amma muddin da hankalinka ka taba jikinka ka ji kai ne wannan, ni ne, ka taba ka ji shi'urinka, babu a zahiri da baɗini ba wani gurbi da zaka saba wa shari'a, babu shi. Babu wani karatu, babu wani karatu da aka yi shi wanda ga ka ka taba jikinka ka san kai ne kuma ka saba shari'a. Yanzu duk ƴan iskan da suke aikata iskancinsu da an sako ba sa son talauci, ashe da shi'urinsu kenan. Yanzu majazubi ina ruwansa da wani, ya san ma me kuke yi? Kansa ma bai san da kansa ba, aukansa kawai yake yi, ya ɗimoce bai san da kansa ba. Amma kai ka san da kanka matsiyaci, in an kawo wuta guduwa za kai, in an ma dukan tsiya za ka ji a jikinka, za ka gudu in kaga za a yi ma, kuma wai ka ce wai kai majazubi ne. Na'am. Ka ji ba? Aka jona mai wutan ne ba ya zabura. Ka ji ba? Ya she ƙarya kake yi. Majazubi ya san da shi? Bai san da shi ba. Ya je bola ya ci bola ya ci komai zai ci, bai san da shi ba, bai san da kansa ba. Duk in Allah ya taimake shi ya dawo hayyacinsa, wallahi duk abin da aka yi bai san an yi ba. To wannan me bambancin sa da mahaukaci? Kaga dai ne. Kawai shi wannan jinnu ne ya taba shi, wannan kuma zikiri yayi kuma ya riski da abubuwan da suka fi ƙarfin hausalarsa, shikenan aka fusge shi. An fahimta? Ba ya huta ba da tension din Najeriya, ka gani ya je ta harkarsa ta zikiri da abin da ya shafe shi. To amma muddin da shi'urinka a jikin ga zan kai ne kai, to ka ba Allah kawai. Ba kuma ta aka kai ma'asumi ba ne, ba za ka yi sabo ba, za ka yi sabo, amma ka san sabo sabo ne, ka tuba. Amma maganar da ake ka yi sabo wai kuma kai ƙoƙari ka ce wai saban nan wai daidai ne, to kafirci kenan da zindiƙanci. Shine aka ce man tasawwafa wa lam yatafaqa faqad tazandaka, to shine zindiƙanci. Kai sabo wai kuma ka ce saban daidai ne. An fahimta? Amma mutum ya yadda laifi ne ya tuba, kai istighfari, Allah yana son haka. Eh, lallahu afrahu bi tawbati abdihi ko? Allah shine mafi murna da tuban bawansa daga bawan da yake tafi a daji taguwarsa ta bata. Yana saharar da ba gida gaba ba gida baya, bai san ma ina zai yi ba. Ya kwanta yana jiran mutuwa ta zo, bacci ya ɗauke shi, yana farka kawai sai ga taguwarsa a kansa. Saboda farin ciki sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, Allah kai ne bawa na ne ubangi. Manzo Allah sai ce akhda min shiddatil farah, yayi kuskure saboda tsananin murna, an yafe mai abin da yi. To Allah yana son bawa ya tuba. Ka tuba daga abin da kai ka san laifi kai, dama mu ba su mai ba ne ba. Ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'a fastaghfiruni aghfir lakum. Kuna kuskure dare da rana, ni kuma ina yafa zunubai baki ɗaya, ku nemi gafara ta zan gafarta muku.
Ya ibn adama law ataitani bi qurabil ardi khadaya la ataituka bi qurabiha maghfira. Ya da zaka zo min da cikin ƙasa na zunubai ka nemi gafara ta, zan zo maka da cikin ta na gafara inda Allah. Law balagat dhunubaka anana sama'i wala summa astaghfarta gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Da zaka zo min da zunubai tun daga ƙasa har tun kare da ragamar sama ka nemi gafara ta, Allah ya ce zan yafe maka bisa zunuban da kai ban damu ba. To ma ya fa'alu lahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Shi azaba da Allah yake hucewa yake ko an mai wani abu ba daidai, shi duk ɗaya ne a gunsa kawai. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Dariqul shukuri da dariqul kufuri, dariqul jalali da dariqul jamali, dariqul jannati da dariqul nari, duk inda Allah ta'ala ya so ya sa bayansa kawai mashi asani haka ya ga dama za a yi tabaraka wa ta'ala. Qudiyal amr, ba wani wucewa ba ne. Da haka in ka tuba sai ya yafe komai zunuban. In ya maka sutura a nan kai zunubin ya maka sutura, in ka zo ka faɗa ma haushinka yake ji, sai ya fushi da kai. Ya ce yanzu wane yana zunubi, na kwana ne masa sutura, ya wayi gari yana yayi suturar da na masa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana. So da haka sai ka je an je kiyama a zo a tarba, ce a tsaida wani, Allah ya ce ku gwada mai iya ƙananan zunuban da ya kakku nuna mai manyan, ku ɓoye. Sai mala'iku su nuna wa mutum ga ƙananan zunubai nan fal, hankali ya gama tashi, san babu tsira, iya ƙananan an tsaya ba za a sha ba. To yo ƙaramin zunubi ko ƙwaya ɗaya ne, in Allah ya ce me yasa kai, ya za ka yi? Ko haka mai Ibnu ɗaya ya ce la sagirata idza waja haka adlu wala kabirata idza waja haka fadlu. Ai ba ƙaramin zunubi in adalcin Allah ya fuskanto ka, Allah ya kiyaye mu da adalcin Allah. Yace ba babban zunubi kuma in falala Allah ta gabato ka. Da haka da aka zo aka ɓoye ga ƙananan zunuban fal, ɗan adam ya tsure. Sai Allah ya ce to wannan duk kana da wani zance? Ce ba wani zance, wannan da an yi, ba wani kuma hanzari, an ce kan mu yi, ba ni da wani hanzari da zan bayar sai abin da kai ya Ubangiji. Sai Allah ya ce to a duniya ba wanda ya ji, mun maka sutura, a nan ma ba wanda zai ci, kuma abin da za mu maka shine zunubai ne, amma duka a mai da su kyawawa hasana, shine ta gomashin da za mu maka gaba ɗaya a juya su. Wannan zunubi iri kaza ne, to a mai da shi sadaka, wannan a mai da shi sallar dare, wannan a mai da shi kaza, duka gaba ɗaya sai a juya. Wai saboda kangaranci irin na ɗan adam, ya Ubangiji, ai wa'anda ya ƙananu ne ba, ai akwai manya-manyan zunubai, eh wa'anda ai ƙananun ne, ai akwai wanda suka fi wannan duk ban gansu ba. Ya ce manzo Allah ya dariya sai da aka ga haƙoransa alaihi salatu wassalam. Saboda haka shi gafarar zunubai a gun Allah ba wani abu ba ne. Ka san kayi zunubi ka tuba, amma ka yi zunubi ka ce ba zunubi ba ne, wannan zindiƙanci ne, ko ba hanyar Shehu bace wannan radiyallahu anhu. Yau Shehu ko mata baya gani. Eh, mata wannan ba zu in dai ba zu muharrama ba, to ba za ki zo gurin Shehu ba. In kuna so ku ga Shehu radiyallahu anhu, to ku tsaya kan hanya, in ya fito shikenan duka ayi addu'a a shafa. Mata wannan Shehu baya ba gani, a ce wai mata su ka ziyara ko su shigo gurin Shehu radiyallahu anhu, wallahi ba a yi. In kuna so dai ku jira ya fito, ya fito hanya, in ya fito zai wani guri, to ku tsaya shikenan sai a yi muku addu'a a shafa a wuce. Haka Shehu yake radiyallahu anhu. Kuma ga irin dokokin da ya kafa na tafiya, wanda ya ce wanda baya kan wannan ba tare da shi yake ba. Sai ya ce Allahumma ya Allah inni bari'un ilayka mimma sana'a haula'i, ina kuɓuta zuwa gare ka daga abin da waɗannan suka aikata. Falihadharil ladina yukhalifuna an amrihi, wannan da suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su tsautu, an tusibahum fitnatun, ko fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi ta same su. Wa tubu ila Allah jami'an, ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya, ayyuhal mu'mina, ya ku mu'mina. Shehu ya ce wa ma qultum, Abinda kuka faɗa min anna muridi ya wi'a'un mumtali'un min asraril hadarati thalathati fa na'am. Abinda kuka ce muridina wani burgame ne da ke cike da asiran halara guda uku, haka zancen yake. Duk muridina wani buhu ne da yake cike da asiran halarori guda uku, zancen haka yake. Walakin istidraki kenan, sai dai aina muridi minkum, ina muridin na a cikin ku, ina yake? Ba shakka muridina cike yake da asiran halarori guda uku, amma ku nuna min muridina ina yake. Fa huwa a'wazu min al-kibrit al-ahmar indakum in kana al-amru kama wasaftu. In dai lamarin yadda kuka sifanta min ne, a ce wai kuna rigima kuma wai muridina muqaddami Shehu Malik So da Shehu Ahmad Siyam wai ana samun saɓani a tsakaninsu, to lallai muridina ya fi jazzaiba wuya a wajen ku. In dai yadda aka gaya mun haka kuke, to muridina ya fi jazzaiba wuya. Red Mercury kenan. Kaga ko Red Mercury a nan dai wanda suka ganta a nan ɗan kaɗan ne, ni dai ban taɓa ganin ta ba, sai dai a hoto, sai dai a hoto. To jazzaiba, shi ya ce jazzaiba muridina ya fita wuya a cikin kuɗin da ya kuna rigima muridina wanda zuciyarsa ta yi tsarki, a ce wai ana rigima wa almajiran Shehu wani da almajiran Shehu wani, ana rigima su wani da su wani ana rigima, a to ba tafiyar Shehu ba. An fahimta, a lalubo dai wata tafiyar, amma ba tafiyar Shehu ba. Shi Shehu radiyallahu anhu wato saki uzilu khilafan baina qaumi Muhammadi fayar budu na tauhidi ko ni muni ba in gusar da saɓani tsakanin al'umma annabi sallallahu alaihi tauhidi ya hada mu, ba ma almajiransa yan faida ba, musulmi ma ba ya son ya saba da su. Da haka ne ka gan shi a Rabitatu Alamil Islami tare da cewa ta Wahabiyawa ce, har ya zamana wato an ba shi shugabanta ma ya ce a'a, uzarai ba za su bar shi ba, ya ce amma ku saka wani. Kuma wannan wanda Shehu ya ce a saka ɗin suna da saɓanin aƙida. Na manta sunansa, hirar da muka da Dr. Muhammad Nazifi Bichi a wannan shafin namu na Annaji, wanda ya bi zai ga ya faɗi sunansa, ya ce su Shehu wani da ma irin ƙungiyarsa da yake yi wannan yake jagoranta, Shehu shi ya ce a ba ya zama abu shi zai taimaka masa radiyallahu anhu. Saboda manufarsa wa lummatu kasdi fihim an asuqahum ila hadaratil barrir rahimi ilahina, ni al'umma manufata cikin su kora su zuwa ga Allah, shine manufata. To sannan kuma a zo a ce wai ana faɗa tsakanin muridan Shehu radiyallahu anhu, wannan yana jin haushin wannan, a kai ba muridin Shehu ba ne, in ji Shehu ba in ji ni ba. An bayyanta yawwa, ba in ji ni ba, in ji Shehu radiyallahu anhu. Kai gaskiyar magana fa, in kana kwana da wani a ranka, kai ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin Allah ba ne. Kwata kwata babu abin da ya hada hanyar Allah da kulli da kwafe. Sai ka daina mummunan zato, sai ka zama kana kyautatawa bayan Allah zato. Ka ji cewar in wani abu ya zo za a yi fassara guda biyu, fassara ɗaya mai kyau, fassara ɗaya mara kyau. To zuciyarka tafi yadda da fassara mai kyau ɗin akan mara kyau, to sannan tafiyarka ta fara hawa layi. Husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillahi. Kyautata zato da bayin Allah da Allah da kyautata zato da bayin Allah. Sufanci ba da'awa ba ne, sufanci ba zance ba ne, ba naɗa rawani ba ne, ba alkyabba ba ne, ba riƙe sanda ba ne, ba rataye tarbi a wuya ba ne. A sufanci tsarkin zuciya ne. Zuciya ta tsarkaka daga waɗannan miyagun ɗabi'un. In zuciyarka ta tsarkaka daga waɗannan miyagun, sajus da t-shirt kai tafiya ka kai ne na Shehu radiyallahu anhu. Shehu ba abin da ya dame shi da t-shirt ɗinka da jus, sai ya sa ku yi tafiya ma ba abin da ya dame shi radiyallahu anhu. Tufafin da Allah yake kallo shine zuciya. Allah ba wali ba su taqwa zalika khair.
An fahimta, shine tufafin da Allah yake kalla, shine mahallu nazirillah. Nan ake so ka wanke shi tas, ka fesa masa turare, kai masa ado. Ko da ko wannan tufafin na zahiri bai samu ba, kana da salaf wanda tufafin nasu bai samu din ba, amma kuma Allah yake ta kuranta su saboda suna da libasu taqwa. Sahabbai, ya Rasulullah, in ban samu tufafin da zan ga, ya ce to ayyukum yajidu sawaina, a cikin ku waye mai tufafi biyu? Duk sahabban na nuna min mai tufafi biyu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma libasu taqwa ba shi nan su suka fi kowa, shi shine mahallin duban Allah. Nan ne inda ake so a gyara, nan ne saƙon da shi radiyallahu anhu zo duniya, shi kuma shine faida. Ba wani abu ne faida ba illa wannan zuciyar ta samu wannan wankuwa daga wannan dattin, ta zama ta nufi Allah. Kana kallon ba mai yi sai Allah. Kuma dama fa haka ne, ko baka kalla hakan ba, ba dama ba mai yi sai Allah Tabaraka wa ta'ala, shine mai yi. Shuhudi kenan. Daidai da ibada, in ka zauna kana la ilaha illallah, la ilaha illallah, so ake kaga ba mai yi sai Allah. Domin wannan la ilaha illallah da ka zauna kana yi, tun kan Allah ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000 ya rubuta za ka yi. Haka Annabi ya gaya mana. Allah ya rubuta maqadir al-khalqi tun gabanin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000 aka gama abin da za a gama. Shi sa Shehu Tijjani dala in yana ƙoƙarin haɗa zukata da Allah, sai ka ji yana gaya mana qada ma qada wa fasala ma fasala, falam yabqa illa ar-rida wat taslimu li majaril aqdari. Allah ya hukunta abin da zai hukunta, ya rarrabe abin da kawai a sallama wa magudanar kaddara kawai. Sai ka lokacin da kake la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai ka kalla annahu fa'ilu la anta. Allah ne mai yi ba kai ba, ba kai ne Allah ba. A aikin Allah kake, dan wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Kai kanka ba kai kanka ba, aikin da kake yi ba kai ka kirkire shi ba. Allah ya yi ka, shi yayi aikin ya hada ku, to me naka a ciki? Babu. To ina riya za ta shigo a nan? An taɓa riya da aikin wani, aikin da ba naka ba? To da ka zo nan ka daina riya. Da ka gane haka ka daina riya, to ai aikin ba naka ba ne. Dama dai riya tana shigowa, kaga kayi aiki ka burge, to ya kaga ba kai kai aikin ba, to ya zaka burge da aikin da ba kai kai ba? Aikin Allah tun kan yayi ka da shekara 50,000 ya kaddara zai yi ka, zai hada ka da aikin. A fata an fahimta. Sufanci kenan. Shehu radiyallahu anhu ya ce to muridina ya fi jazzai ba wuya in dai lamarin yadda kuka gaya mun kuna faɗa. Yace wa yushiku, ya kusata, an Arfa al-izna, in ɗauke izini an kulli muqaddamin, ga dukkan muqaddamin da yuqtahamu bi hadaratihi al-muharramat, ake aikata aikin haram a halararsa, a zawiyarsa ake yin alfasha, walam yaqum bima wajaba alai, kuma bai tsaya da aikata abin da ya wajaba a gare shi ba. Ji Shehu radiyallahu anhu. Dan ɗauke izini duk muqaddamin da aka zo aka bani labari ana yin abin da ba daidai ba a zawiyarsa na sabawa Allah, bai tsaya yayi abin da Allah ya wajabta ba, zan ɗauke mai izini. Fa in ajaza, in kuma yana tsayawa da abin da ya wajaba din a kansa, yana hanawa, amma kuma ya gajiya, abin ya fi ƙarfinsa, to ya hajir ilallahi wa rasuli, to ya hijira zuwa ga Allah da manzansa. Ta ina? Wa ilaina, ya zo gum, ya taso ya dawo. Ka tattara ka bar da kai da muridan ku taso ku tawo. Duk kai ma kana buƙatan ka ƙara tafiyar da kai kanka, tunda ka kasa tsaye da lamarin zawiya ta tafiyar da ya kamata, to taso ka dawo. Fa wallahi, shi ya ce da Allah na rantsi, ma auqafa sayra ulaika, ba abin da ya tsayar da tafiyar wa'annan da kuka ga al'amuran su suna hargitsewa, ga su ana cewa shehunai ne suna jagoranci, amma kuma al'amuran su sun hargitse. Abin da ya jefa su cikin wannan matsalar, hatta raja'u ila ta'annusu bil hawadisa, har kaga sun koma ɗebe kewa da fararru, babu bala'i da masifa ga muridi kamar haka. A ce matsala ta taso maka, kana kallo alajuwana da alajuwana da alajuwana, to babu bala'i ga muridi kam irin wannan. Shine ɗebe kewa da fararru kenan. Kaga cewa wane shi zai ma maganin abin nan, wane shi zai ma maganin abin nan. Shehu ya ce radiyallahu anhu, To wanda duk kaga sun haɗa wannan masifar, ga su shehunai ne, amma kullun abin da suke nema ya za a yi matsalar su su kai wa wane ya yi musu abu kaza, su roƙi wane abu kaza, wane ya zo ya musu abu kaza. Shi ya ce to abin da ya mai sai ɗauke kafarsu da suka yi daga gurinmu ba su gama nuna ba, suka kuma daina zuwa. To a nan kaga muridai mai ta kanmu kenan. Zawiya, tsakaninka da zawiya akwai irtibaɗi mai ƙarfi. In ba haka ba, idan ka bar zawiya ka tafi, to abin da ka kashe ne zai tashi, nafsin ita za ta tashi, ta tashi ta miƙe can ta ja ka kuma. Duk abubuwan da ake ƙoƙarin raba ka da su sai ta dawo maka da su ɗanyu. Ka ji shi abin da yake faɗa. Yanzu akwai wasa a wannan tafiyar. Kana ji shi yana faɗan cewa ta'annusu bil hawadisi, ɗebe kewa da fararru. Kaga cewa wani zai iya ma maganin matsala kaza. Shi yasa bara in gaya muku, duk mutumin da tafiyarsa Allah ya nufi za ta kai, to za ka samu sai an raba shi da mutane a farkon tafiya. Sai an raba shi da mutane, sai an raba shi da su. Duk mutum galibi sai kaga haka. Hikima cikin haka, dan Allah ya fitar da su daga zuciyarsa, ya zama wa sai Allah kawai. Idan suka fita, shi Allah ba a tara shi da wani abu. Kaga cewa a zuciyarka ga Allah nan za a kama Allah, to Alhaji wani ma ai ko ai ga al'amarin nan in ya taso to za mu yi ta'adda, amma dai abubuwan ba su abu ba, to ai ga su wani, ga su wani, ga su wani. To shi yasa za ga duk wanda zai kai ƙarshe in ba ya sa ba, farkon wanda za a fara haɗa ka faɗa da su ƴan uwanka. Wanda duk zai tsaya ma ya zama maka wani garkuwa ko wani gata, to sai ya yi faɗa da kai. Kuma faɗan nan kai ba kai ne mai laifi ba, a'a kitimurmura ce ta halara kawai dan a cire su a ranka. Shi ne hikima. Sai a tuno maka su dinga gaba da kai ba dalili. Yau hashewan an masa haka. Mazzaku jilji jaharan akara juni min makani duna zambin gaira anni hubbu daha fi janani wa kafani daha hibban la ubali man qalani. Ba abin da ba ba. To ku je ku ga duk shehi kamili, ku je ku ji tarihinsa, sai kun ji, saboda al'ulama warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. To yadda gadan annabta yake, to su ma har nan an gada musu. Sai kaga wanda suka bi kowa kin shehi kamili ɗan uwansa ne, sai an raba shi da su, sai ta cutar da shi, sai ta cutar da shi. Yanzu mai cutarka wata matsala ta taso ka tuno shi, kaga ta nan hakimu ya raba ka da shi, ya cire shi a ranka, ya zama maka kamar gawa. Yana raye amma a gunka bai da bambanci da gawa, saboda ka san ba wani amfani da zai ma. To shi Allah abin da yake so kenan, ka yadda shi kadai shi zai maka, ba wani. To ana nan in zuciya ta sa, to an raba ka da ƴan uwanka, to min babu aula mutanen gari dan sun ƙi ka, zai ga to so, to dan ƴan mutan gari ma sun ƙi ni, ga wani da muke ciki ɗaya muka taso, ya san ni na san shi, yau gashi gaba yake da ni, yana ƙi na, shine mai shirya mun tuggu, yau ya kai na an ɗaure ni ma a police, ko an ɗaura ɗana, ko an mun kaza. To dan mutan gari sun mun ai da sauƙi, tunda ga ƴan uwana. To shi Allah kishi ne da shi ba. Yana son ka, kuma wasu ma suna son ka. A ai ba zai yi ba. Ai sai ya kori kowa a ranka, wannan masoyan duk sai ya fasa su, dan kan zuciyarka ta ɗebe kiwa da su. Shine at-ta'annusu bil hawadis. Kaga cewar wasu su garkuwa ne, ai ga masoya, ga muridai ina da su, wayannan ba za su yadda a taba ni ba, wayannan ba za su yadda a yi min kaza, ina ai sai a fasa su da kowa, a baka kai kadai. Ka ga juya gabas sai Allah, yamma sai Allah, kudu sai Allah, ƙasa sai ba ka da kowa da zaka hanga ka hango wani ba Allah ba. To sai ka tsaya ka tattara inhiyashinka, jawuwarka da himmarka da kallonka kawai Allah ne. To idan ka zama haka, sai ka ji ana Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan, to fadkhuli fi ibadi. Sai a shigo da kai, ana shigo da kai, ka zama dan fada, ka zama dan halara, to ka samu tamakkuni. A lokacin idan duk duniya za ta taru kan kinka ko gezau, in duk duniya za ta taru kan sanka ko gezau, da ƙinka, da duk duniya su zama maƙiyanka, da duk duniya su zama masoyanka, kai ɗaya ne a gunka, saboda ka san me yin ɗaya ne Allah ne. Shine shi ya ce idza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yubki. Idan dai kaddara daga rabbul izzat take Allahu, to ni ɗaya ne guna, abin da zai sa kuka da abin da zai sa farin ciki duk ɗaya ne, tunda duk daga Allah suke. To lokacin da zuciyarka ta samu tamakkuni ta kai wannan, to kuma sai a cuno jama'a. Ina ƴan uwanka da suka ƙi ka, aka yi ta gwagwarmaya, aka yi ta rigima, to ba za su dawo a farko ba, su ba za su zo a farko ba, sai duk gari sun zo, an ma mubaya'a, an ma taffa, an bi ka, jama'a ana san ka, ka samu kabuli. Saboda haka an mamaye su ƴan uwa ga su duk da suka kiyayya suka yi ma hasada, abin da ba sa gun da ba sa so ka zo ne dama nan ne, yanzu ka zo. In ba a yi sa'a ba, yanzu ƴan uwan nan wane ya shiga matsala, dama gidan ba nasa ba ne. Saboda haka kai kuma Allah ya kawo buɗi hissi bayan ma'anawi, dan shine buɗi na gaske. Buɗi ma'anawi ba fatahi na gida da mota da muridai da waye ba, shine fatahi abin lura ba. Wannan irin wannan fatahin anewa Okorocha ma da su Ikira ma da duk sai a yi musu wannan fatahin, ba jama'a ba ne da an ba su kuɗi su ma duk abin da za a yi musu sai a yi ma mota da gidan da mabiyan duk sai a biyo su a gidan. Wannan ba shine abin lura a gun Allah ba. Fatahi ma ana wiyi zuciyar nan ta kai wancan mukamin shine abin lura gurin Allah tabaraka. To in an ma wannan sai a hada ma duka biyun, ga hissan ga ma'ana, ga duniyar ta zo. Wancan fatahi da ma tun ya riga ya samu. To a lokacin sai dan uwa wahana ne ya shiga matsala iri kaza, to gida na guri kaza an ba shi, ga takaddun ku ba shi. Abu kaza bai ba, ai an mai haihuwa ko ai ka mai da rago, ai an shikenan, sai ga an da a rarraba ana sunsun da kai. A lokacin da ya zo din, da ya zo da kai ya zo kai duk ɗaya gunsu, saboda ka rayu ba shi, ka cimma burinka ba shi, da haka yanzu bai isa ya zo ya canja ka ba. Saboda Allah ya gwada ma ka gane dama ba abin da zai iya ma, dama shi abin da Allah yake so a samu ke. To idan fa haka bai samu ba, to ta'annusu bil hawadis yana nan, ɗebe kewa da fararru. Ka ji kai tunda inda ya fara, in baka je majalisa ba ma baka jin daɗi, sai ka je ka zauna an ɗan yi hira an yi wa ɗebe kewa ne da fararru. In baka je kaza ba baka jin daɗi, in baka yi kaza ba duk ɗebe kewa ne da fararru. Wannan duk so ake ka rabu da shi, ka zama ɗebe kewarka da Allah ne. Shi kuma ya ake ɗebe kewa da Allah? Da zikiri. Ana jalisu man zakarin, ni abokin zaman wanda yake ambatona ne. Sai shi ya ce fa man hadara ma'ana, wanda duk suke halartowa tare da mu fi kasirin min al-awqati, a yawan lokuta, to yansa da'ama shahawati, wallahi ɗanɗanon shahawa shahawa ma manta yake da shi. Fa inna huna shubbanan sigaran, a nan a zawiya ta inji shubara ya ce akwai samari ƙanana kadna su da'ama shahawati, wallahi ɗanɗanon shahawa sun manta shi. Hatta inna minhum man yausa zawjatahu, akwai wanda yake manta da matarsa ba, wala ya ci ha baya zuwan mata illa bil izni, sai mun mai izini wal ikra, mun tilasta mai, baya so ya rabu da mu, sai an tilasta mai. Saboda me? Inna li ainika alayka haqqan wa li zawjika alayka haqqan wa li zawrika alayka haqqan fa ha'i kulli dhi haqqin haqqahu. Idan ka yana da haƙƙi, matarka tana da haƙƙi, me ka ba ziyara ma yana da haƙƙi, ma'abocin dukkan haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Da haka Shehu sai ya ce su tafi gurin matansu, me kuke wani tun me kake a nan yau kwanan ka kaza, ka tafi gida wajen iyalinka. Ba a san ransa zai tafi ba sai dan bin umarni, saboda tsaba zauki da yake tattare da shi na tafiyar Allah a zawiya. Shehu ya ce haka za ta lamizati, in almajirai na kake so ka ji halinsu to haka suke, haka sufarsu take. Wal gairu la, wani naku ba haka ba ne.
Wayannan su ne almajirai na. Yanzu dan girman Allah, wanda suke wayannan abubuwan haka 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 almajiran Shehu suke. Kana jin abin da Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, ga sifar, ga yadda ake so ka zama. Kana zuwa ka je kai wanda ake cewa shehin nema, shehi gashin rogo, zuwa yake yi cikin dare ya bugo lakanin ya jami'u, ya wadudu, ya dole jama'a su zo shi yake kirawo su. To wannan jama'a in sun zo fitina ka kirawo, sai sun fitine ka, dan ba Allah ne ya kasu ba, kai ka kira su. Lakanin ya jami'u, a samu ƙasar masallacin juma'a, a samu ƙasar ina ne, a samu ƙasar kasuwa, a samu ƙasar waye. Ba a tara zawiya da lakani. Zawiya dai da lakani, a'a, ba zawiya ba. Shi mutumin Allah abin da yake jira ina Allah zai yi da shi. An lura? In ka zama kai so kake kai shuhura, ka tara almajirai a san ka, ai waye kai, ba bawan Allah ba ne, bawan shuhura sunanka. Man ahabba zuhura fa huwa abduz zuhuri, wa man ahabba al-khafa'a fa huwa Abdul khafa'i, wa man ahabba Allah sawa'un alayhi azharahu am akhfahu. Wanda duk ya zama bawan bayyana ne, shi so yake a san shi, ya bayyana, yayi suna, ya tara muridai, to ya zama bawan wannan, ba bawan Allah ba. Wanda kuma bawan buya ne, shi kuma baya so a san shi, kullun yana boyewa yana, to kai ma ka zama bawan buya. To waye bawan Allah ne? Bawan Allah shi daidai ne a gurinsa, Allah ya bayyana shi sai ya bayyana, Allah ya ɓoye shi sai ya ɓuya. Shine bawan Allah kawai. Ya Allah ya da ni, shine bawan Allah. Bayyana ni yayi, ba ni na bayyana kaina ba, shi ya bayyana ni. To kuma bayan ya bayyana ni kuma ba zan koma ɓuya ina ɓuya, to ka zama bawan ɓuya. Fito kawai, Allah ne ya fito da kai, ba kai ka fito da kanka ba. Ya ɓoye ka duk yadda za a yi, ga ka kana da komai da ma'arifar da waye da waye, amma bai kawo kowa ya zo ya sha ba. To haƙura, je in ka kai kanka ma lafiya lau. A annaba ma akwai wanda suka kai kansu kawai, su kaɗai suka ji, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko na ga annabi wa ma'ahu radu wa ma'ahu rajul rajul war rajulani wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahad. Naga annabin da ba kowa tare da shi a kiyama, shi kaɗai ya je, mutanensa duk yan iska ne, ba wanda ya imani, shi kaɗai ya je. To kai ma in ka rasa, Allah bai turo wanda za su sha abin da kake da shi na haske da ilimi da ma'arifa, bai haƙura, Allah bai nufa ba. Kakka yi sa'ayi, wato ɗawainiya wajen ƙoƙarin kirawo mutane ka ce ku zo, ku zo, ku zo, ni ma fa na yi kaza, an mun izini, kun ga ijaza, an mun kaza, ni ma fa ina ba da kaza, ku zo, ku zo, ku zo. Allah ba za su zo ba. In ka taro ma sun taru, Allah zai fasa su. Ka taro wasu, Allah ya fasa, sai a bakka da wannan, ka bar Allah kuma. Ina fata an fahimta. So da haka wannan risala mun ta kimiyya kenan, mun so mu karanta ta gaba ɗaya amma ba za ta karantu ba. Walillahi alhamdu, za mu iya iktifa'i da abin da muka ji. Wannan abubuwa da Maulana Shehu radiyallahu anhu ya faɗa, to muna roƙon abin tafiyar da wahala, wallahi wahala ne da mu da hanyar da tsantsar baiwansa. Ya sada mu da hanyar da tsantsar baiwansa, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan nafsu wadda duk mai hankali da ita yake faɗa, to muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba mu nasara mu ci galaba a kanta, ya zama mun danne ta, mu ne muke jagoranci ba ita take jagorancin mu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan maulidi Allah ya maimaita mana, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya sa mala'iku rahama su gyara. Ma'asasin wannan masallaci Allah ya ji kansa, wanda suke limanci tun daga kafa masallacin, wanda suka rasu Allah ya ji kansu. Liman Allah ya kara masa lafiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda muke zama maulidin nan da su da maulidin shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda suka gabata zuwa lahira Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu sabati da istiqama, Allah ka kiyaye mu zamiya, Allah ka kiyaye mu da'awa da inkari, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sada mu da maqsudi bimannika waludufika, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala lima ughliqa wal katib lima sabaqa nasirul haqi bil haqq ولا إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله الله كما بدي. نعم نعم. Nisfu Sha'ban dare ne wanda yake mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kanat lailatu nisfu min Sha'ban fa qumu lailaha wa sumu nahara. Idan daren nisfu Sha'ban ya kasance, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsaye wa daren ku kuma azumci wunin. Saboda haka bayan Allah tun daga kan salafus salih, tun daga kan sahabbai Allah ya kara musu yadda zuwa yau, akwai nau'o'in ibadu mashru'iyyai da suke tsayawa da su a wannan darare. Akwai salloli da ake na bayan Allah iri daban-daban. Akwai dai wadda tafi shahara, wadda tafi shahara a ƙasar mu nan ita ce mai ulhuwallahu 1000 ɗin nan. Saboda haka wanda ya samu dama ya haɗu da ƴan uwa a yi, idan mutum kuma zai iya shi kaɗai ya haɗa iyali a gida ya yi. Sannan akwai yasin da ake karanta bayan magriba ƙafa uku ko ɗaya da niyyar tsawon rai, ɗaya da niyyar arziki da albarkar rayuwa, ɗaya kuma da niyyar mutuwa akan imani da musulunci, wanda masallatanmu na ahlul layi mafi yawa ana gabatar da wannan karatu na wannan yasin kafa uku da kuma ita wannan addu'a Allahumma la yazalmanni wa la yumannu alayhi, wanda ita ma addu'a ce ta sahabi daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba shakka da abubuwa ne ma'asurai aka kawai Allah ya kawo su fitinannu kawai shikenan da sun ci tuwo sun guji zai zo ce abu kaza bid'a ne, abu kaza kaza ne, abu kaza kaza ne, ba tare da ta'ammuli ba tare da bincike ba. Saboda haka dare ne daga cikin darare masu haske, layalil bid kenan, wato darare masu haske na shekara wanda suna daga ciki. Da haka yana da kyau a tsaya a raya wannan dare da ibada, sannan kuma a samu a aiwatar da wannan azumi na nisfu Sha'ban. Zalla sallallahu alaihi wasallam kuma idan ta safa Sha'ban fala tasum. Da azumin Sha'ban ya rabu da an yi Sha'ban kuma to ka a sake yin azumi na nafila, sai a jira Ramadan. In kaga kayi wani azumi to sai na ramuwa ko na bakance ko kuma azumin Litinin da Alhamis da kake wannan, ko Sha'ban ya raba ka kafasa. Ba a so wata ibada da kake yin ta wadda kake yin ta ba fashi, ba a so kuma ka fasa ta. To wannan ita banda su malamai sun togace. Amma an baka wani azumi haka kawai kuma bayan Sha'abana ka kirkiri wani azumi na nafila haka kurum sasakai, a ka ai a bari kawai sai a jira Ramadan. Yawwa, amma kana na Litinin da Alhamis ko Sha'abana ya raba ka a fasa. Sannan inda wani na ramuwa da ake ko abu na ramuwa da yake kanka za ka rama, to ko Sha'abana ya raba ka iya yi, ba wani matsala. Ko kuma bakance, mutum ya yi bakancen zai yi azumi kaza lokaci kaza, to lokacin ko da bayan nisfu Sha'aban ne, to shi ma mutum zai iya yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya riskar da mu da watan Ramadanu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi da bukatun masu sun bukatun su a gare mu. Hali da ƙasa take ciki, ana cikin wani yanayi, muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo mana ɗaukin sa. Ba wata dabara, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ba wata dabara da ta rage mana, ba mu da Allah, kawai ɗaukin ka muke nema. Ɗaukin ka muke nema cikin halin da ake ciki, tsadan kayan masarufi, ƙarancin kayan amfani da ƙarancin kuɗaɗe na buƙatu da abubuwa, ga azumi ya taho, ga hidindimu da suke gaban bayan Allah. To muna roƙon Allah ya dube mu da idan rahama, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya ɗauke mana wannan hali na kunci, Allah ya canja mana musayan kunci da yalwa, musayan talauci da wadata, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, Allah ya maimaita mana. A cika da addu'a.
Sai ranar Juma'a. Juma'a ne.
Eh, Juma'a ya kama azumin ba, daren kuma Alhamis ne.
Ai da magariba.
Da magariba ake. Eh. Amin. Amin.
Tsawon lokaci ita wannan hidima sanda aka nemi izinin za ta amma da.